Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku. Gani na sake dawowa, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan na In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana, kuma yana zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Kada ku shagala ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ni Mama Hanifa nake cewa mu sha sauraro lafiya. In Bani kashi na 20. Juyowa Baffa ya kalli Mami da ke zaune da bas a ƙasa tana kallon hannunta da har ya kumbura. Nan da nan ya ce, "Me haka kuke yi a tsakar gida, Maryama? Tarbiyyar da mahaifiyarki ta baki kenan kafin ta rasu? Can can baki da mai cacan baki da mai gidanki har kina riƙe mai riga iye?" Maryama share hawaye ta yi. Ta miƙe tsaye da ƙyar ta ce, "Ba haka ba ne, baba." Nan ta kora mai abin da ya faru daga A to Z. Salati Baffa ya ɗago kai ya kalli ɓangaren su Adil ɗin. Hango Hamidan tsaye ta raɓe a jikin bango tana kuka sosai ya sa ce, "Tashi Maryama, yi shiru. Je je ki tallallaso ta. Dubo mana ɗiyar mutane. Bari na je na kira Suleiman. Kar ki damu, komai zai wuce, kin ji?" A hankali ta ce, "To baba." Ta tashi na kakkaɓe jikinta ta yi hanyar sashen su Hamidan. Tsayawa ta yi a gaban Hamidan da bata ma san da zuwanta ba. A hankali ta ɗora hannunta mai lafiya a kanta. Ɗago jajayen idanuwanta ta ganin Mami ne yasa ta faɗa jikin maman. Ta saki kuka sosai jikinta na ɓari. Ta ce, "I'm sorry Mami, I'm sorry." Rungume ta Mami ta yi back tana jin ta kamar ‘yarta mace. Ta ce, "Ya isa." Ta yi magana tana ɗago ta daga jikinta. Ta tallabo kanta tana kallon shatin hannun Abi akan fuskarta da wuyanta da ya jajir. A hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I'm sorry Hamida, I'm sorry for everything, kin ji? Ke amanan mu ce daga zuwan ki gidan nan, look at what happened to you. Yi shiru, mu je ɗakina na gasa miki wajen na shafa miki Rob." Ta yi magana tana share mata hawaye. Ta rufo musu ƙofar part ɗinsu sannan ta riƙe mata hannu suka tafi part ɗinta. Bedroom ɗinta Mami ta shigar da ita. Ta zaunar da ita akan gadon ta wuce ta shiga bathroom. Bata wani jima a ciki ba. Ta fito ɗauke da towel da ƙaramin bowl da ƙaramin towel a ciki. Tana kallon fuskar Hamidan da tana jin wani irin baƙin ciki. Tsoro duk ya kama ta, tana addu'a Allah kar ya kawo ‘yan uwanta gidan nan kwanan nan, in ba haka ba me za ta ce musu? Me ya samu ‘yarsu? Zama ta yi a gefenta, jikinta duk rawa yake. Ta matso towel ɗin daga ruwan zafin ta ɗaura wuyanta da hannun Abi ya fito sosai. Tana cewa, "Sannu, kin ji daughter, don Allah ki yi haƙuri." Sai da ta gama sannan ta yi mata na fuskan. Ta kawo Rob ta shafa mata sannan ta gyara wurin ta dawo ciki riƙe da paracetamol da ruwa ta bata ta sha. Ta sake rungume ta, feeling guilty sosai akan abin da Abi ya yi ma 'yar mutane. A hankali ta ce, "Na kawo miki wani abu? Na haɗa miki something?" Girgiza kai ta yi a hankali, hakan ya sa Mami ta kwantar da ita, ta ja bargo ta lulluɓe ta da shi ta ce, "Get some rest, kin ji? Don't worry, Adil zai dawo." Gyaɗa ma Mami kai ta yi tana haɗiye kukan sabida Mami. Mami ta shafa mata gaban goshi tana sauke ajiyar zuciya tana kallon yadda fuskarta da wuyanta suka yi jajir har baccin dole yi gaba da Hamidan. Sai a lokacin Mami ta fara jin zogen hannun nata, ta tashi ta shiga bayi ta saka hannun a cikin ruwan zafi sannan ta fito ta mutsike da Rob ta ɗau wayarta ta kashe wutan ɗakin ta fita daga ta kashe wutan ɗakin ta fita daga ɗakin a hankali ta wuce ta shiga ɗakin su Adil ta zauna akan gadon su ta buga uban tagumi. She thought yanda suka aura ma Adil Hamidan nan da yake mugun so sun yi solving 90% of their problem, sauran 10% ɗin zai zama na yadda za su nema mai magani ya warke ne. Wannan problem ɗin Abi da ya kunno musu kai kuma fa yanzu ina ya kai Adil? Wai da gaske abin da ya ce su da Adil har abada, did he really mean it? What did he mean? What is Abi up to? Adil bai isa ya taɓa matar shi bane or what? Ina ya kai Adil? Ta san yanzu ko ina Adil yake kuka yake yi ba na wasa ba yana kiranta. Hakan ya sa ta fashe da kuka sosai ta ba na wasa ba.
Ta kai kusan minti 20 tana kuka, ganin kewan yaranta da tunanin Adil ɗin na neman mata illa, don har ƙirjinta ya fara zafi ya sa ta ɗau wayarta ta kunna ta yi dialing number Abid. A Lagos, Victoria Garden City. Sosai Vanessa ke kuka tana begging Abid ya bar ta, don tunda ta samu kwanan nan ya fara sex da ita babu radda ba za ta kuka ba. Gashi dai he is a good fucker, don duk duniyar nan babu wanda yake fucking ɗinta ta ji ta yi satisfied, ta ji daɗi kamar za ta zauce kamar Abid. He is so big, duk in yana ciki cika ta yake fam. Idan ya fara thrusting in har mahaifanta take ji yana taɓo mata, har mahaifanta yake ji yana taɓo mata. Abin da ya fi damunta, duk in yana yi yana dinga kiranta Jewel, yana kiran Jewel Jewel kenan. Ita kuma she is Vanessa, kuma ta san Vanessa yake ce mata, bai taɓa kiranta Jewel ba. Sosai take kuka, all her body rawa yake. Ta yi grabbing ass ɗinta da ƙarfi sosai ta ce, "Handsome, please spare me, I'm tired, don't injure me." Ba tare da ya damu ba ya wani irin juya ta, don ko kaɗan bata gamsar da shi, ko da ko zai yi awa 100 ne a kanta, manage kawai yake yi don bai iya biye biye-biyen mata ba. Ita kaɗai ce da shi, kuma ya san ba ta bin wasu mazan, don da tuni ya rabu da ita. Shi yasa dole ita kaɗai zai juye ma dukkan sha'awar shi tashi don sha'awar tashi, don mugun mabuƙaci ne shi, bai san ko gado yayi ba. Doggy style ya fara yana ramming ɗinta da ƙarfin gaske ya ce, "You have been begging for this, now I'm giving you my expensive million naira penis, as you used to say, so don't complain. Let me have fun, girl, and ride you well." Yayi maganan yana ramming da ƙarfin bala'i, yana squeezing buns ɗinta da ba su da wani girman kirki, yana yatsuna fuska don yana mugun son big buns a rayuwar shi. Fashewa da kuka ta yi sosai tana nishi kamar za ta mutu, don ya sa ta yi releasing ya fi sau huɗu, shi har yanzu bai yi ko sau ɗaya ba. Dariya ya cikin jin daɗi don yana mugun son yana ya ga wannan penis ɗin nashi na sa mace kuka, abin na bashi joy ba kaɗan ba. Ya ja gashin ta ce, "Beg me, beg me." Cikin kuka sosai ta ce, "Please, please, please, handsome, come, okay? I have shoot tomorrow. Kar ka sa na kasa tafiya fa. Please come, your dick is monstrous and you fuck well, handsome. Ba zan taɓa barin ka ba, you are a god sent. I love you." Cikin jin daɗi ya lumshe ido yana buga ta hard, yana ji kamar Hamida ce, ya ce, "You love me, Jewel? Say that again." Da sauri ta ce, Yes, I love you, handsome." Ihu yayi yana gantsarewa ya ce, "I love you, Jewel. I love you, Jewel. I is coming." Da sauri kafin ya danne ta. Vanessa ta fizge kanta ta wani irin ɗaura bakinta akan joystick ɗin shi da yama bakinta kaɗan sabida tsawon shi, tana shan kan kama gashin ta yi ya tura penis ɗin cikin sosai yana groaning da ƙarfi, ita ma hakan tana slapping buttock ɗin shi. Ya wani irin releasing a bakinta yana shouting Joel kafin ya faɗa kan gadon warwas. Ita ma ta bi shi tana shan penis ɗin kamar ta samu minti, sai da ta siɗe tas sannan ta tashi da ƙyar. Ta kwanta a jikin shi ta wani irin ƙanƙame shi kamar za ta haɗiye shi saboda so ta ce, "I love you, handsome. Thank you for fucking me." Ta ja hannun shi tana ɗaurawa a bayanta. Buge hannun yayi yana maida ajiyar zuciya don ya yi kusan 3 hours yana abu ɗaya. Tashi ta ta kwanta gefen shi, ta kama nononta tana ta tura mai a baki. Ture bums ɗin yayi ya buɗe ido kaɗan a kasalance ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "If you got me aroused again, I swear I'm gonna fuck your brains out. I will destroy your pussy." Murmushi ta cikin wani irin mugun son shi, ta yi cupping face ɗin shi ta sakin mai kiss a baki, hakan ya sa ya lumshe ido.
Ya lumshe ido ta ce, "I love you so much. I love everything about you. How you speak authoritatively, how you act like a boss. Everything. I'm so crazy is love with you." Dan murmushi yayi, hakan ya sa ta shiga kissing ɗin shi kamar za ta haɗiye shi. Ringing da wayar shi ya fara ya sa ta kalli face ɗin shi yanda ya lumshe ido kamar baya jin ta. A hankali ta ce, "Handsome, your phone is ringing. Are you sleeping?" Ba tare da ya buɗe idon ba ya ce, "Get me the phone." Tashi ta daga jikin shi ta ɗauko wayar daga kan side drawer ta miƙa mai. Ba tare da ya buɗe ido ba ya picking wayar ya kai kunnen shi. Ita kuma Vanessa ta kwanta a gefen shi tana kallon big penis ɗin shi da ke sleeping tana murmushi. Murya can ƙasa ta wanda ya gaji sosai ce, "Hello." Daga can ɓangaren muryar mami na rawa sosai ta ce, "Son." Tashi ya zaune da sauri jin muryar mami. Da sauri ya ce, "Mami na, menene? Are you okay? Why is your voice cracking?" Dan murmushi dan lumshe ido mami ta yi dan Abid yana da wannan baiwar, duk lokacin da take cikin damuwa ko bata faɗa mai ba shi zai gane. "Is something wrong with my brother, mommy? Is something wrong with my brother, mommy? Me ya sami Dil?" Ya faɗa cikin tashin hankali. Cikin wani irin murya da ke shirin kuka ta ce, "Abid, abban ku ne. I don't know what is wrong with Abi. Ya mari Hamida, ya shaƙe ta, ya kusa sumar da ita, sannan ya mare ni nima, ya kusa karya min hannu. And ya tafi da Adil, wai ba za mu ƙara ganin shi ba. Abid, ina Abi ɗinku ya kai min twin brother ɗinka? I can't live without you two. Ku biyun nan are my life. Abid, help me, where has your father take Abid? Adil?" Ta yi magana tare da sakin ma Abid kuka a hankali mai tada zuciya da ta zuciyar ɗa. Tashi Abid ya yi daga kan gadon cikin tsananin tashin hankali ya fita daga ɗakin. Vanessa na bin bayan shi da kallo. Ya sauka downstairs, zama ya yi akan kujerar da ke bayan piano. Cikin raunin murya ya ce, "Stop crying, mommy, please. Kukanki zai hargitsa min brain ne, na kasa tunani da kyau. It's okay, mommy na, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi. A hankali ya ce, Ya hannun naki yanzu? And ya Hamidan?" A hankali tana share ido ta ce, "I'm fine. Na bata paracetamol, sannan na gasa mata wurin. She sleeping now." Shiru ya yi, lumshe ido yana jin wani zafi a ran shi. A hankali ya ce, "Ina Lagos yanzu. First flight zan biyo gobe na dawo. Karki damu, okay? Na san Abbi, he will never hurt Adil. Ko ma ina zai kai Adil in har yana tare da shi. I know Adil is safe. There must be a good reason behind his act. Ki yi haƙuri, kin ji mami? Ki lallashi Hamida. Be her comfort. I will come gobe insha Allah." Okay, ya gyaɗa kai mami ta yi. Gyaɗa kai mami ta yi. Yau ta ƙara tabbatar wa ‘'ya'ya rahama ne. Maganganun Abid sun mugun saka mata natsuwa ba na wasa ba. A hankali ya ce, "Kwanta ki bacci. Just pray for him, kin ji mami na? I will come gobe and I will call the Abi. Zan je na same shi da kaina. Zan dawo miki da Adil ɗin. Don't cry, be strong. Kin san ke ce our strength, mom, strength mom, mami na. I love you." Murmushi ta yi sosai tana ƙoƙarin komar da hawayen da ke shirin zubo mata ta ce, "I love you too, my son. Allah dawo da kai lafiya. Be safe, okay?" "Alright, mommy. Adil is fine. Don't think much." A hankali ta ce, "To, sai da safe. Allah ya tashi, Allah ya tsare min ku." "Amin, sweet mommy, best best mommy in the world." Murmushi ta ce, "Thank you, the best son. Bye bye." Ya ce shi ma. Ta katse wayar ta kwanta a hankali tana jan bargo tana jin natsuwa sosai ba na wasa ba. Ta lumshe idanunta. A gaban wani katafaren mansion Abi ya tsaya, ya ɗauko wani remote ya danna gate ɗin ya buɗe, ya ja motar ciki. Babban gida ne da ya ci uwar na baffan kyau sama da sau miliyan, gidan kamar a Turai. Murmushi ya kashe wutar ya juyo ya kalli Adil ɗin da yake kuka sosai har lokacin ya ce, "Stop crying. Na kawo ka haɗaɗɗen gidana wanda ya fi na kakanku kyau.
Akwai wurin buga basketball a ciki, akwai wurin table tennis. Da kaga har game na ne maka a ciki, ga a lot of teddies and all sorts of chocolate you could think of da ka sani su duk favorite ɗinka ne, duk akwai su a ciki. Yauwa Adil ɗina, come and have a look ka gani, in ka gansu you will forget su mami ma. Trust me, pure enjoyment ne gidan nan. Ya fito daga mota ya zagayo ta baya ya buɗe ƙofar bayan ya miƙo mai hannu yana murmushi ya ce, "Yauwa my Adil, Abi big boy." Har fish pond akwai a ciki, ga lifts, ga stairs, you take anyone your heart desire. Akwai video games. I have a lot of money sama da na kakanku. I will give you anything you want, my boy. I mean anything, komai kake so. Maƙe mai kafaɗa Adil yana kuka sosai ya ce, "My Hamida." Harara Abi ya watsa mai cikin takaici, ya fisgo shi da ƙarfi da yaji ya fito da shi daga motar, yi hanyar cikin gidan da shi da fingerprint ya buɗe door ɗin mini falo ɗin kafin su shiga haɗaɗɗen falon kamar ba a Najeriya ba. Murmushi ya nuna ma Adil da ke kuka sosai ya ce, "Kaga falon ka, mu hau lift mu je ma sama ka gani tukunna." Kaga shiga suka yi, ya danna one ya kai su first floor. Transparent glass tiles ne a ƙasan. Yana hango falo daga wurin. Ganin yadda yake mai kuka, jikin shi har ya ɗau zafi, yasa ya buɗe wani ɗaki ya shigar da shi. Subhanallahi, ɗakin ya haɗu to the ko ina. Zaunar da shi akan lumtsatsen gadon yayi yana murmushi. Da sauri ya juyo ya buɗe wardrobe ya ciro wasu sababbin kaya daga hanger ya kawo ya ajiye mai. Ya nemi murmushi ya ce, "Yauwa my Adil, tashi ka sa kayan, bari ka ga na kunna ma video game ka buga TV bangon ɗakin ya kunna. Ya juyo ya fito da ka buga TV bangon ɗakin ya kunna, ya juyo ya fita da sauri. Sai gashi ya shigo da basket of different expensive chocolate and sweets ya kawo mai yana murmushi ya ce, "Yauwa my Adil, sha ka daina kuka. Kaga dare yayi, bacci ya kamata ka yi yanzu. Kai da kake bacci da wuri." Ka bar da sweet ɗin Adil. Kabar da sweet ɗin Adil ya cikin kuka sosai duk suka zube a ƙasa. Da wani irin fushi ya maƙe ma Abi kafaɗa yana kuka. Ajiyar zuciya Abi ya sauke, kan shi na ɗaukan mugun caji don bai so ya ga abu ya sami Adil, barin ma in yana kuka. A hankali ya zare babbar rigar jikin shi ya ajiye kan gadon. Ya ciro handkerchief daga aljihun shi share gumin da ke keto mai yana kallon Adil ɗin da ke wani irin kuka da ke tsumama rai. Har wani irin ajiyar zuciya yake saukewa cikin kuka. Idanun shi sun yi jajir, jijiyoyin kanshi sun fito raɗau. Tsaki ya ja yana ƙara jin wani irin tsanar Hamida a ran shi. Duk haɗuwanta da ɗan shine ya zama mai wani irin mugun matsala da ƙalubalen rayuwa. A hankali ya sa gwiwar shi a ƙasa yana kallon Adil ɗin, ya kama kunnen shi kamar zai yi kuka ya ce, "Don Allah kai shiru Adil. I promise komai kake so I will do it for you. I promise, but don Allah kai shiru kaji? Kukanka zai ƙarasa kashe ni. Idan da ka san matsalolin da nake ciki a yanzu haka, da ka tausaya min. Ka daina damuna da wannan shegiyar yarinyar 'yar matsiyatan wadda ubanta ke sai da kaji. Kaji da kullum ana cin sama da 40 a gidanku. Ga sunan him a freezer. Babanka na da kuɗi son. Komai kake so zan maka shi. Komai kake so daga nan har zuwa bangon duniya. Ina da kuɗin da zan sa a kawo ma. Bari ma ka ga na kawo ma kuɗi, ko me za ka yi da su ka yi." Tashi ya kamar mahaukaci ya fita daga ɗakin. Bai wani jima ba ya shigo ɗakin yana jan wani babban Ghana must go da kenan zip ɗin a kulle yana kallon Adil ɗin da ke kuka. Yana Adil ɗin da ke kuka yana mai murmushi. Zama yayi a bakin gadon kusa da shi ya sa hannu ya zage zip ɗin Ghana must go. Uban kuɗi da ke nan, dollars note suka bayyana cike a jakan. Wani irin murmushi daɗi Abi yayi ya juyo ya kalli Adil ɗin Da ke kuka yana kallon shi, ya lashe baki kamar tsohon maye. Ya sa hannun shi da sauri ya ciro wrappers ɗin dollars note ɗin guda huɗu da ke ƙyalli, ya wani bubbuga kuɗin together a gaban fuskar Adil ya ce, "Ka san menene wannan, my son?" Ya magana yana wani irin murmushin jin daɗi ya ce, "This is money, boy." Many Hausawa suka ce mila mila mila. Kaga kuɗin nan na Ghana must go nan? Ya magana yana karkata mai Ghana must go da ƙyar sabida nauyinta, don a cike take da kuɗi. Ya ce, "Duka kuɗin nan naka ne, kai yanda kake so da su na baka, kai bacci a kansu, ka yi ɓari da su, duk yanda za ka yi da su. Ka gani nan, your Abbi have money, Adil, plenty plenty money, enough to buy all this Kano, kai Najeriya ma gabaki ɗaya. Kuɗin Abinka ba sa ƙarewa. Duk sati sati nake samun kuɗin da zan iya cika irin manyan Ghana must go ɗin nan guda 15 da su. In har you are a good boy, kana jin magana na, zan kora ma irin Ghana must go kuɗin nan guda biyar. Ka ji, my son, my handsome boy, ka ji ko?" Maƙe mai kafaɗa Adil ya cikin fushi, ya fizge kuɗin hannun Abi ya cillar da su can, har suna tsalle suna fita daga ɗakin, wasu kuma suka yi wurin TV. Cikin kuka sosai da muryar shi da ta disashe ya ce, "Take me back to mommy, mommy, my Hamida." Ya ja sunan mami da Hamidan yana kuka kamar zai some. Tagumi Abi yana tsine ma Hamida a ran shi, yana tunanin wane dubara kuma zai mai ganin har wurin 1n dare Adil kuka yake, jikin shi yayi zafi, idanun shi kamar jan gauta. Ya sa hankalin shi ya tashi ainun. Babu kalan dabarun da bai mai ba, amma sam Adil Hamida yake kira. Hakan ya sa Abi ya yanke shawarar kai shi wajen Ozo gobe, da ma goben suna da meeting ƙarfe 9n dare. Da ƙyar ya samu wani wahalallen bacci ya kwashe shi a hakan ya sa ya ɗau bargo ya lulluɓe shi da shi, ya zauna a gefen shi yana tunane-tunane. Bayan kuɗi a rayuwar nan, the next abu da yake so da duka zuciyar shi is Adil. Me yasa Allah yake testing ɗin shi da abu mafi soyuwa a gare shi, Adil and money? To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ni Mama Hanifa nake ce muku mu kwana lafiya.